Farko dai wannan malamin da ya wannan jawabin dattijo ne abin girmamawa, kuma shugaba ne.
Don haka yana kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk Ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna yake kai akai. Saboda haka in kace za ka kama shi, to za ka kama duk Ahlus sunna ka ɗaure. Saboda haka za ka wahala kanka.
To amma maganar akwai abubuwa masu haɗari ƙwarai a ciki. To shin munanta ladabin ne abin da ake goyon bayansa a kai, wanda shi babban malami na Kano ya tabbatar?
Bacci kake ka gan shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne.
Biyo bayan jawaban shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau kan kadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph da take faruwa a jihar Kano, wanda aka ji shi yana janyo hankalin gwamnatin jihar Kano da cewa ta yi taka tsantsan ƙauracewa kiraye-kiraye marasa tushe cewa a kama Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, domin kuwa dukkan wani ahalin sunna da ke faɗin Najeriya yana tare da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin akan wannan kalamai nasa.
Da kuma yana
Wanda a yau Asabar ne aka jiyo Professor Ibrahim Makari yana mai da martani ga shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnan a bisa wannan kalamai nasa da cewa a cikin malaman ahalin sunnan an samu waɗanda suka tabbatar da cewa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin yayi kalaman rashin ladabi ga fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
dai
A da haka ne ma suke jefa ayar tambaya kan kalaman Sheikh Abdullahi Balalau ɗin, babi ne suke tare da shi ko har da kalaman rashin ladabin da ya ga fiyayyen halitta nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
a wani
Sai dai tuni a ɓangaren ahalin sunnan al'umma suke ta jefa ayar tambaya ga Professor Ibrahim Makarin ma sauran mabiya ɗariku da ke faɗin Najeriya game da kalaman Sheikh Nazif Alkarmawi da ya yi akan janabin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wanda
Malamai suka bayyana cewa ƙarar taɓa janabin fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, amma har yau babu wani mabiyin ɗarika a faɗin Najeriya da ya tsokaci akan wannan lamari ya tabbatar da kalaman nasa kuma ya kore akan a ilmance, amma sun dage akan kalaman Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, musamman ma dai shi Professor Ibrahim Makarin bai yi tsokaci akan wannan furci na Sheikh Nazif Alkarmawi ba da ma abin da ake tuhumar Shehu Mansur Kaduna da furtawa. Ga dai cikakkun jawaban na Professor Ibrahim Makari.
Na farko dai wannan malamin da ya wannan jawabin dattijo ne abin girmamawa. Mutum ne mai wanda ba a san shi da shiga cikin mutuncin mutane ko shiga cikin abin da bai kamata ba a mata. Kuma shugaba ne. To amma maganar akwai abubuwa masu haɗari ƙwarai a ciki. Cewa abin da yake faruwa a Kano, maganar da wani malami ya yi, suna goyon bayansa a cikin wannan magana. To na sami ruɗani, na rasa gane menene ake goyon bayan a ciki, na kasa fahimta. To amma ni iya tunani na abubuwa biyu ne cikin magana. Ban san na uku ba. So zan faɗi biyun da na sani, idan Allah ya sa da na uku ɗin, to babu laifi Allah ya sa ba a ɗayan biyun nan ba ne, Allah ya sa ba a cikinsu ba ne. Na farko shi ne munanta ladabi cikin magana ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da za a yi magana ga cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a yi ba tare da mura'atin ladabin wanda ake magana a cikinsa ba. Ina fatan mun fahimta. Wanda wannan kuma mun sani, Allah ya sani, na ji wani malami, babban malami shi ma, na ji clip ɗin da bai kai minti 1 ba, yana faɗin cewan Lallai akwai munanta ladabi. Ya faɗa haka cikin manyan malaman Kano, ɗaya daga cikin manyan malamai, professor, ya faɗi cewa lallai akwai munanta ladabi. To wannan ya tabbatar da munanta ladabin. To shin munanta ladabin ne abin da ake goyon bayansa a kai, wanda shi babban malami na Kano ya tabbatar? Ban san kila ko wasu sun sama ban da shi su ma sun tabbatar ba. Wato munanta ladabi a uslubin magana ɗin. Wanda kuma mun sani mun faɗa ba iyaka. Babban malami Ibn Taymiyyah yana faɗin wannan ka'idar, mu riƙe ta, mu rubuta ta a zukatanmu, ba dan shi ya fara faɗi ba, dan takrir ɗin da yayi. Cewa inna qiyamal midhati والثناء عليه والتوقير له صلى الله عليه وآله وسلم قيام الدين كله، وسقوط ذلك سقوط الدين كله. Wato yau tsayuwan yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kirari da girmamawa gare shi ko da yaushe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da tsananin girmama shi, ƙaunan shi da girmama shi a zuciya. Tsayuwan wannan ginshiƙan shine tsayuwan addinin musulunci. Raunin waɗannan ginshiƙan ko rushewansu shine rushewan addinin musulunci. Fatan addinin musulunci in kaga ya tsaya, ya tsaya ne da yabo da karramawa da girmamawa da ƙauna da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kaga addini yayi rawa, yayi rawa ne dalilin rawan waɗannan abubuwa. Inna qiyama hadhihi thalatha qiyamu dini kullihi wa suqutu hadhihi thalatha suqutu dini kullihi. Da haka in kaga addinin musulunci ya zama koma baya, ya zama ana yi wa musulmai abin da aka so na kaskancitarwa da wulakantarwa, kaga musulmi addinin musulmai ya ci baya a cikin al'umma, to ka bincika qiyamul midhati wasana'i lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aw wasana'i alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wat tawqira lahu, wat tawqiri lahu. Idan waɗannan suna tsaye, to ba za a sami wannan rushewan lamarin addinin musulunci ko musulmai ba, in ji babban malami Ibn Taymiyyah. To ba na zato, ba na zato, ba na zato babban malamin nan na Abuja wanda ya magana yana nufin a cikin wannan su'ul adabin da wancan babban malami na Kano ya tabbatar akwai a ciki, ba na zaton yana nufin a nan ne suke goyon baya. To zaɓi na biyu kuma da zai zama ƙila a shi ne, shine mas'alar saɓanin. Mas'alar saɓanin. To, cewa ko ƙauli kaza ne, ko ƙauli kaza ne, ni ba na son in shiga cikin tafasir, har ambatawa ma ni ba zarura ba ne, domin yawan ambata irin wannan a wajen malamai shi ma rashin ladabi ne. Yawan ambatan ma, in ba ya zo cikin karatu ka faɗa ka wuce da sauri ba, malamai ma ba su cika son har fassara ba a wasu wuraren. Ka bar su kawai amin ruha ga ma warada, warajat. Ina fata an fahimta, saboda ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shin sabanin wulida mahtunan aw khatanahu jadduhu Abdul Muttalib.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala abdihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Wannan takaitaccen bidiyo ne biyo bayan posting da ‘yan uwa suka yi wani rubutu da nai dangane da bayanin da ne akan martani ko saƙo dangane da ɗan uwa Dr. Umar Kani bisa wani video clip da na gani, wanda kuma na ga lalle akwai kure na ilimi a ciki, nake ƙoƙarin isar da inda gyaran yake domin a gane daidai, mu gudu tare mu tsira tare. To sai aka samu wasu 'yan uwa da suke ganin kamar akwai taƙawuli, ma'ana akwai abin da na faɗi wanda ba haka shi dakta ya faɗi ba. To wannan na ga yana da kyau mai wannan bidiyo mu sanya wa 'yan uwa mu ga menene dakta ya faɗi a cikin wannan bidiyo ɗin, shin ya bambanta da abin da muka rubuta, sannan kuma mu ƙara haske akan rubutun da nai, saboda wasu ba su iya karanta karatu da kyau ba, watakila saƙon aka yi a Bidiyo ko kuma suka saurara zai fi isar musu sama da a ce sun karanta. Insha Allah yanzu 'yan uwa za su sanya shi wannan bidiyo clip da nake magana a kai, kuma za a ji me dakta ya faɗa. Na'am, bismillah.
Shi yasa ni a fahimta ta, hadisi da'ifi wanda yake girmama matsayin manzan Allah to ya fi hadisi ingantacce komai matsayinsa. Wannan shine itikadi na.
To idan mun saurara da kyau za mu je me dakta yake faɗi. Ya faɗi cewa ni a fahimtata hadisi da'ifi wanda yake girmama matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi hadisi ingantacce komai matsayinsa. To wannan kalma ɗin ita ce wanda nake cewa akwai kure a cikinta, wanda wannan kalma ta cewa hadisi da'ifi a fahimtar dakta wanda yake nuni akan girman matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ainihin wato hadisi ingantacce komai matsayinsa. To wannan magana kuskure ce ƙwarai da gaske dakta, akwai kure a cikin wannan bayani saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, abu ne sananne a manhaji na ilimi na malaman hadisi waɗanda suka ƙa'ada wannan ƙawa'idu, suka yi tsarin yadda wannan ilimi na mustalahul hadith zai kasance. Wannan batu baya daga cikin abin da suka tafi a kai, kuma baya daga cikin mustathnayat ɗin da aka yi wajen aiki da hadisi da'ifi. Sanannen al'amari ne, mun karanta dakta kun sani, malaman hadisi suna fifita hadisi wanda yake sahihi da hasan akan kowane hadisi da'ifi a kowane yanayi, kuma sai dai a wasu yanayi 'yan kaɗan waɗanda malamai ɗin sun tattauna, kamar irin su alhadisu as-sahih al-muhmal, wanda akwai magana akan wajen malamai waɗanda sun tattauna a nan. Amma shi naka wannan hadisi da ka kawo wata magana ce wanda ba ta daga cikin mustathnayat ɗin nan da malamai suka yi, waɗanda ake iya aiki da hadisi da'ifi alladhi yanjabir, wanda kuma hadisi da'ifi wajen ayyuka da shi mun san akwai sharuɗa wanda wannan ba gurinsa ba ne. Amma wannan magana ta cewa wato hadisi da'ifi wanda yake girmama matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka fifita shi akan dukkanin ingantaccen hadisi duk matsayinsa, wannan magana ce ta kuskure, babu ita a wajen malamai magabata, ba ita ce suke a kanta ba, wanda suke na mustathnayat ɗin babu wannan a ciki, saboda hadisai da suke nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da matsayinsa suna nan da yawa, sannan kuma ga ayoyin Alkur'ani nan kaɗai, wannan ya isa ya zamo wa ainihin wato wannan al'umma hujja da wukar gindi a matsayin sirka, suna da madogarar da za su ɗosano hasken girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai an dogara da hadisi da'ifi watakila wata rana hal maudu'i ma. Sanannen al'amari ne dukkanin wanda ya fara karatu na mustalahul hadith, mafi ƙarancin karatu, zai gane hadisi sahihi da ake faɗi ba kawai faɗi ba ne a baka, sai da ya bi wasu matakai, ya cika wasu sharuɗa, sannan ake kiransa da sahihi. Kada mu manta a babin muraja'a akwai ittisalu sanadi, akwai adalatun ruwati, akwai tamamu, akwai dabtun ruwati, akwai intifa'u ash-shududi wa intifa'u shudud wa intifa'u al'illa. Waɗannan sharuɗa guda biyar su ne waɗanda hadisi sahihi yake bi ta kansu, sai ya cika su sannan hadisi yake zamowa ingantacce. Ba haka kawai a sha iska da AC watakila ku ga cewa a ce wannan hadisi sahihi ne ko da'ifi. Malamai sun yi aiki kuma sun yi tsarin da suka tsara wannan aiki. Bai kamata a yau, ba daidai ba ne a fito da wani abin da ya saba ma abin da su suka tafi a kai a ce a kansa za a yi hukunci ba. Watakila mai biye masa sai mu ce hadisi hasan, wanda shi kuma maimakon a samu tamamu dabt, ad-dabtul matlub, shi kuma sai ya zamo man khaffa dabtuhu qalilan, wanda ba a samu cikakkiyar irin wannan hadda wacce take kamar ta ainihin wato rijal na sahihi ba, sai ya zamo hadisi na hasan. Ƙasa da wannan shine da'ifi yake zuwa. Ba zan yi magana akan ad-da'fu alladhi yanjabir walladhi la yanjabir ba, ma'ana hadisin ko wanda ake aiki da shi da wanda ba aiki da shi. Magana ta mahallun niza da kuran da nake so na gyara wanda dakta ya fada a ciki, batu na cewa hadisi da'ifi wanda yake nuna girman matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai cewa za a yi aiki da zai fifita shi akan kowane hadisi ingantacce. To.
Wannan magana gaskiya kure ne a cikinta ƙwarai da gaske. Sannan mu gane wani abu, shi fifiko ko kuma falalar al'amari ko falalar wani abu muna gane ta ne ta ɓangaren ayar Alƙur'ani mai girma ko kuma ta ɓangaren hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatattu. Da nan ne muke gane fifiko, muke gane falalar al'amari, amma ba zai yi mu dogara akan ra'ayi da atifa da hankali ba. Idan muka ce a ainihin wato hankalina ko kuma a ra'ayina ko kuma a atifata, ra'ayina da hankalina zai iya shan bamban da na wane, to sai a buɗe ƙofar fauda kenan, sai hayaniya, sai kowa wanda ba ahalin abun ba sai ya tsoma baki. Wannan ta sa muke ganin mun fifita, ko in ce daga cikin wasu sufaye suke ganin yadda za a so Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ta ɓangaren abin da ya shafi atifa da hankali. Mu ko muka ce wannan kuskure ne. San Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ne, tunda ibada ne to wallahi sai an je makaranta, sai an koya. Amma irin wannan firici zai buɗa wa awam, zai buɗa wa waɗanda ba su da masaniya da ilimin su dinga reni da kuma izgili ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan faɗin cewa hadisi wanda yake nuna martaba da girman daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da da'ifi ne za a fifita shi akan hadisi sahihi, wannan fa ya saba ma ittifaqin malaman hadisi. Wannan da waɗannan maganganu da wasu muke kuskurantar da wannan magana ta Dakta tana da hatsari ƙwarai da gaske, musamman yadda ake ganin ku da karatu da kun fito daga gida na karatu, bai kamata a ce ana samun ire-iren waɗannan maganganu ba. Ina da tambihi a gurguje kamar haka. Abu na farko, abin da yake faruwa shine, idan muka koma sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai waɗanda suke da'ifai, wasu ma maudu'ai da aka kitsa wajen nuna falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma ba mu buƙatar wannan. Ƙur'ani ya isar mana, wa innaka la'ala khuluqin azimin wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya gama tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani, yabo da girman daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a cikin hadisai. Ba mu buƙatar sai mun je hadisi da'ifi ko kuma maudu'i sannan mu nuna wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi gaban nan, ayoyi sun isar masa, hadisai tabbatattu sun isar masa sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, idan a matsayin sauran 'yan uwa, wannan saƙona ne gare su, kake ganin wannan ga wani hadisi tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce maka ya inganta, to kada ka fara cewa kai baka yadda ba. Ka fara kuskurantar da kanka. Matukar an ce ya inganta, to ba haka kawai ya inganta ba, sai da ya bi wasu hanyoyi, kuma hadisin nan ya daɗe a matsayinsa na inganci. To menene abu na farko da za ka yi? Ka fahimta cewa kai ne baka gane ba. In ko baka gane ba, wa yas'alul ulama, sai ka je ka tambayi malamai me ake nufi da wannan hadisin. Ba kawai daga ji ya saba ma hankalinka ko ya saba ma tunaninka ko atifarka ka zo ka ƙaryata wannan hadisin, ko ka zo ka ce an zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko an taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskure ne. Kuma wannan magana taku Dakta za ta buɗe wa, kamar yadda na faɗa ɗazu, awam babin daga mutum ya ji ba daidai ba, kamar yadda muka ga ɗaiɗaikun wasu suka fito suna ba da wasu sabbin ƙa'idodin da babu su a asali lokacin da aka ƙa'ada waɗannan ƙa'idodi na ilimi. Magana cewa hadisi in ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ingancinsa kai wurgi da shi ko kai fatali, maganganu na tashanci wanda ba su dace ga ɗalibin ilimi ballantana a ce malami ba. To wannan kuskure ne. Kuma mu abin da muke cewa, wannan magana taku za ta ƙara buɗewa har waɗanda suke tunanin Ƙur'ani zalla su zo su ma suna da ta cewa, kamar yadda muka ga ra'ayin shi wannan na masussuka daga ƙarshe har ya samu shi ma gindin zama a cikin irin wannan tunanin cewa ai shi hadisin da yake magana a kai shine duk hadisin da ya zo da abu guda uku, ya zo ya saba ma aya Alƙur'ani, ko kuma ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zo da ta'addanci, to shi wannan hadisin ba zai taɓa karɓarsa ba. Mu kuma sai muka ce ai babu wani hadisi ingantacce wanda ya kuɓuta ake aiki da shi ake karɓarsa kuma ya zamo ya zo da waɗannan abubuwa guda uku, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan magana wanda zai faɗe ta sai kaga kamar ba shi da alaƙa ne da ilimi, kuma bai kamata a ce wanda ake wa gani da karatu da ilimi kuma har yanzu a ce waɗannan abubuwa sun kasa bayyana a gare shi ba. Mu daina son ainihin wato wani ɓangaranci ko ƙungiyanci wajen abin da yake kare haƙiƙanin martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sansa da biyayya gare shi, wannan ibada ne. Ita kuma ibada sai an je makaranta. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In muna son sa da gasken gaske, za mu yi masa da'a, za mu yi masa biyayya. Ita kuma biyayya sai mun karance ta. Amma ina cewa ina son Annabi, amma kuma na fi koma saba masa, kaga dole ne muraji'ar sannan da gasken gaske ne ko kuma kawai wargi ne a fatar baka. To yana da kyau mu dawo cikin hayyacinmu. Ilimi sunansa ilimi, ko malamai sun rubuta ilimi. Duk abin da ka ji an faɗi cewa wannan hadisi ne, wataƙila kai ne baka fahimta ba, nemi a fahimtar da kai. Babu abin da aka bari face an yi bayaninsa a cikin littattafa. Muna da littattafa na sihah, muna da littattafa na sunan, muna da littattafa na ma'ajim, muna da masanid, muna da musannafat, muna da ajiza. Dukkaninsu an wallafa, akwai mutun, akwai shuruh nasu. To me muke nema? Matsalar mu guda ɗaya, ba mu son yin karatu, ba mu son tambayar karatu, mun fi son hayaniya da hayagaga. Kuma ilimi ba zai ci gaba da haka ba. Dole ne a mayar da al'amarin cikin waɗanda suke masana. To wannan gaskiya da wannan takaitaccen bayani, ban so yayi nisa haka ba, nake cewa wannan magana ta ainihin wato Dr. Umar Kani, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ba daidai ba ne ka ce wai hadisi da'ifi wanda yake nuna matsayar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka fifita shi akan hadisi duk ingancinsa. A'a, wannan baya daga cikin mustatnayat ɗin da aka yi wajen karɓar hadisi da'ifi. Ubangiji Allah nake roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.